أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin hanya. Hanya ɗaya madaidaiciya a mafarki yana nuni ne da ainihin shari'ar musulunci, amma hanyoyi masu yawa kuma suna nuni ne da bid'a. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga yana tafiya a cikin wata hanya wacce ba tasa ba, wannan yana nuni ne da yana ainihin cikin ɓata a addininsa. Idan mai mafarki ya mafarki ya ga sarkin gari ya ƙirƙiri wata hanya mai yalwa, to wannan ana nuna masa ne da irin adalcin da wannan sarki zai shimfiɗa a wannan gari. Wato sarki ko wani shugaba, ko da ko na siyasa ne. Hanya dai madaidaiciya a mafarki dalili ne akan abin da mai mafarki yake bibiya na daga littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Idan mai mafarkin da ya ga hanya madaidaiciya a mafarki mutum ne mai yawan aikata aikin sabo, to zai tuba. Idan kuma kafiri ne, zai musulunta insha Allah. Har ila yau dai hanyoyi mabambanta suna nuni ne da kai komo cikin ɗimuwa. Mafarkin hanya kuma a cikin kogi, wannan tsira ne daga tsanani, ko kuma wata mata mamallakiya, ko kasuwanci na halal, ko kuma gaskiyar da mai mafarki za ta tsirar da shi insha Allahu idan ya bi ta. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Fassara kenan daga littafin Tadirul Anam fi Tafsiril Ahlam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share na bidiyon namu domin yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashen mu na comment, da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.